آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar dawowa wannan karatu bayan an sha dogon hutu kenan. Yawa kenan, insha Allahu yau za mu yi istinafi na karatun namu. Ina ganin kamar yadda kuka ce kenan muna bisa raddi ne ko? So za mu yi muraja'a ta radd. In ya so sati mai zuwa duka wanda suke halarta wannan karatu to su yi ƙoƙarin halartawa insha Allah. Shi dai raddi, an maka duba ɓangaren ilimin gado, shine za a samu naqs, ragewa fi siham, kaso-kaso da aka ba wane mai gado an ba shi kaso kaza, wane mai gado an ba shi kaso kaza, wane mai gado an ba. To mu kuma mun yi kaso kaza. To za mu gani adadin siham, majmu'u siham duka bai kai asul mas'ala ba. Kenan sai mu zo kenan akwai naqsun fi siham, amma kuma wajen kabri, kabrin kaso, to kuma za a samu ziyada. Kenan arradu naqsun fi siham wa ziyadatun fil ansiba. Kamar yanzu muka ɗauki misali, sai muka ce akwai akwai ثلاث akhawat li'um. Sai mu ce kaman akwai ko haka muka tsaye da shi, za mu gani ita tunda dai akwai jam'u min al-ikhwa, dole ne ta dawo sudusi da cikin shidda. Su kuma wanga tunda akwai musharaka, kuma babu al-asl al-dhakar al-warith, kuma babu far warith, dole ne mu ba su sulusi. To kaga in muka zo wajen ta'sil, za mu gani cewa da sudusi da sulusi duka 'yan nau'i guda ne. Idan 'yan nau'i guda suka haɗu, ko nawal Awal ko nawal Thani, idan 'yan nau'i guda suka haɗu, to ana ɗauka asal mas'ala akbarul maqam. Akbarul maqam nawa ne? Shine shidda. Yawa, sai mu kasa shidda, sai mu kasa shidda. Idan muka kasa shidda, mai sudusi za mu ba shi ɗaya. Shidda aka kasa shidda ɗaya, ɗaya ɗaya sau ɗaya ɗaya. Shidda a kasa uku biyu, biyu biyu sau ɗaya biyu. Kaga mu kishi shidda gare, amma kuma wajen siham sai muka dawo da uku kacal. To saura nawa? Saura uku. To ukun nan da aka raga, ai ba za a zubda su cikin gulbi ba, kuma ba za a toya shi ba, kuma za a zo cikin gari ba ce mai unguwa ungo, ko mai gari ungo. A'a, to sai a yi raddi, a mayar ma waɗannan bayan Allah, tunda dukkan su ana masa raddi. Kenan sai ya zama da cewa raddin nasu mai sauƙi ne, tunda babu ahad zawjain a ciki. Sai a ce turaddu ila thalatha, za a mayar da ta uku. Yanzu maimakon a kasa shidda, uku za a kasa kawai. To akwai sharuɗa. Na farko dai ba za a yi raddi ba sai in mas'ala ba ta da asib. Idan mas'ala ba ta da asib, waye asib? Yani ko dai ta'sib bin nafs, ko ta'sib bil ghair, ko ta'sib ma al ghair, ko kuma ta'sib bis sabab ma. In akwai ta'sib bis sabab, ma'ana wanda yake mu'tik ne, wanda ya iyanta bawan da ya mutu, shi ya iyanta shi, to ba a yin raddi. Ko kuma akwai asib bin nafs, wanda yake duka maza ne, mun gane su tun daga ibn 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 har zuwa ab, har zuwa jad, har zuwa akh shaqiq, har zuwa ƙarshe.
Babu. Ko kuma ta'asib bil ghair lidhakar misal hazal unsayni? Babu. Ko kuma ta'asib ma al ghairi, kama a ce ukhtu shaqiqa ko ukhtu li'ab in sun haɗu da far'un waris unsa. To kenan sharaɗi na farko, ba a yin raddi sai in mas'ala ba ta da asib a ciki. Dan shi asibi ai shi kullum mai shirin abin da aka raga ne. Yanzu da za masa am a nan wurin, am shaqiq, to am shirin duk abin da aka raga, waga uku da aka raga nan, to sai dai mu maida ta nan, masa ta nan. Yawa, kenan dole sai ya zama babu asib. Ya kenan sharaɗi na biyu, ya kasance adadu siham aqal min asl mas'ala. A samu adadin kasan da za a kwasa to bai kai mas'alar ba, bai kai asalin mas'alar ba. Kamar yanzu ai ka ganin shidda ne, asalin mas'ala shidda ne, kuma sihamkin uku ne. Ka gani tun na yanzu an samu sharaɗi guda. Ya kenan sharaɗi na biyu, babu asibi. Yawa, kenan wannan sharuɗa guda biyu, ba a yin raddi matsar akwai asibi a ciki. Ba a yin raddi matsar abin nan asiham sun kai abin nan abin nan asul mas'ala, ko ma sun yi asul mas'ala. Don in sun yi asul mas'ala, aure za a yi. In sun zo daidai da asul mas'ala, to ta zama adila. Amma in har siham suka kasa kaiwa asul mas'ala, to sai an yi raddi. Shi ne ake cewa da shi arrad. Yawa, kenan nan wannan misali ne na arrad, kuma mun hiddo sharuɗa guda biyu wanda sai da su ne ake yin raddi. To raddin nan akwai nau'i daban-daban. Anwa kenan, ko ku ce kaifiya na ai mun ambata shurutun radd ko. Farko dai mun yi ta'arif, muka ce naqsun fi siham wa ziyaratun fil ansiba. Nan kuma shurutun rad muka ce biyu ne ko guda biyu ne. Su ne muka ambata na cewa na farko dai a samu babu asib, adamu da asib. Na biyu ya kasance adadu siham aqal min asal mas'ala. Kenan alkaifiya, kaifiyatar rad, alkaifiya, yaya ake yin raddi? Bayan shurut, bayan ta'arif. Ta'arif ba sai mun rubuta tun muraja'a ce muke yi. Muka ce naqsun fi siham wa ziyaratun fil ansiba. Yawa, muka ce shurut guda biyu ne. Yanzu sai alkaifiya. Alkaifiya ɗin nan, na farko, wahid, tana yiwuwa ya kasance cikin mas'alan nan fard guda ne, sinfi guda ne. La yujad fil mas'ala, la yujad fil mas'ala illa sinf, illa sinfun wahid. Nan radmu faturaddu المسألة، فترد إلى كم؟ إلى نوع عدد الرؤوس، عدد الرؤوس. Ya fardu guda ne ciki, sai dai yana da mutane da yawa. Sinfi guda ne na kamar mace saba banat. Ai mun san da banat sulusani suke ɗauka, kuma babu wani asibi tare da su. Ya kenan in mun ba su cikin sulusani, mun ba su abin da muka ba su uku, za mu kasa mu ba su biyu. Kaga kenan an rago. Kenan ya kasance Sharuɗa guda biyu sun cika, dole za a yi raddi kenan. To sai dai idan sinfu guda ne kaɗai a cikin mas'alan, to kawai za mu waiwayi adadin ru'us. Misal, sai mu ce mutum ne ya mutu, mata an sab'a banat. Sab'a banat ai mun san sulusani gare su, saboda babu mu'assibinsu. Ya kenan akwai musharaka. Yawa, kenan tun da dama sharaɗi biyu ne, a samu musharaka, a samu adam wujudul mu'assib, dole sai mu ba su sulusani. Yawa, kenan muka ba su sulusani, muka kasa uku, nawa za su kwasa? Biyu. Nawa zai rage? Da ta yi raddi. Kenan a nan wurin fa turad kawai kai tsaye ila adadin ru'us, ila sab'a. Gashi nan, tare da ila sab'a shine adadin ru'us, wa huwa adad ru'us, wa huwa adad ar-ru'us. Ana ko ganiya? Ar-ru'us. Mata an, nan dole sai mun ce, da muka ce sinf wahid, sai mun hidda wani. Sai mun hidda wani. Waye za mu hidda? Sinfi ɗaya, amma ban da wa? Yawa, zauji ko zauja. Yawa, kenan illa sinfun wahidun ghair ahad zawjayn. Ghairu ahad az-zawjayn. Wahid, nan sai mu yi alama ta tsallake da aka yi. Ghairu ahad zawjayn. Dan ahad zawjayn ne ko zauji ko zauja, ba za a ce adadin ru'us. Sai dai a ce maqama ahad zawjayn. A bashi abin shi. In ya so saura a nemi zawal arham, in ba magada a nemi zawal arham, in ba masu ci da fard ko ta'sib, a nemi can cikin zawal arham, kamar yadda za mu gani insha Allahu, in mun kai zawal arham. Allah ya ba mu iko, ya ba mu dama mu kai zawal arham, insha Allah. Na'am, kenan mata an sab'a banat faturaddu ila sab'a, wa huwa adad ru'us. Na ɗaya kenan. Na akwai matsala? Duk inda ka ga an ce ya mutu ya bar jikanya biyu, jikanya bakwai, jikanya tara, kawai adadin su za ka ɗauka. Inda kenan sai ya zama mi fardan wa raddan, fardan wa raddan. Kenan nan kowace li kulli wahidatin minhunna wahid fardan wa raddan, da fardikinsu da raddikinsu. Nan muna yi mu ƙara mu ce fardan wa raddan. Li kulli wahidatin minhunna, li kulli wahidatin, li kulli wahidatin minhunna wahid fardan wa raddan. Fardan, da fardikin nasu da raddinsu. Fardan wa raddan. Minhunna fardan, li kulli wahidatin minhunna wahid, fardan wa raddan. Fardan. Fardan wa raddan. To, na biyu, idza kana في المسألة صنفان منهما عاصب، منهما عاصب، عاصب، منهما عاصب. Matsala sinfi biyu ke gare mu, sai dai daga cikin sinfin biyu guda asib ne, kenan kuma guda fard. Kenan turadul mas'ala faturaddu al-mas'ala ila maqam, ila maqami al-fard al-mawjud, al-mawjud. Sinfi biyu gare mu, akwai asib ciki, akwai kuma fard ciki. To, misali, misal, matat an bintin wa am shaqiq. Ai sinfani gare mu, ga hada sinf, ga hada sinf. Wanga dai, wanga cikin sinfanin, wanga shi asib, wanga shi mai fardi ne. Nawa ne fardikinta ita waga? Nisifi. Yawa, kenan nawa ne makamul fard? Nisf ai shine fardikin gaba ɗayan shi. To makama ɗin shi wa? Makamul fard, eh? Biyu. Yawa. Ai kaga kaman, kaga an kai haka, kaga nisifi. To ai in dai cikin mas'ala fardu guda ne, gudan asibi ne, to makam ɗin wanga, wanga kun ga makam nan, makamul fard, wannan shine makam alfard. Shi kuma gaba ɗaya shine alfard, makamul fard. Kenan turaddu wa turaddu ila, a kai ni hankali na ya ɗauki wajen abin nan. Yaya muka sa asib? Ka sa darasin da ya ɗauke mana hankali, ta'asil. Ta'asil ya ɗauke mana hankali. A babu raddi ne. Ko kuma ba wanda ya yi magana. Ta'asil ya ɗauka ma hankali. في المسألة أكثر من فرد، كان فردان في المسألة أكثر أكثر من فرض. Mas'ala tana da fard biyu ko uku, to kuma za ta yi raddi. Faturaddu ila majmu'i السهام. أكثر من فرد فترد إلى مجموع السهام إن لم يكن فيها أحد الزوجين، أحد الزوجين. Wannan yana da muhimmanci. Yanzu muna da fardu biyu ko uku, amma dukansu waɗannan babu zauji ciki, babu zauja ciki. To kawai sai mu majmu'u siham. Sai misali, matat an um أخ لأم أخت لأب. Nan muna da aksar min fard. Kenan wanga fard, nan ma akwai fard, nan ma akwai fard. Nawa ne fardikin um? Nawa za mu ba um ana? Nawa za mu ba um? Eh? Sulus. Sudus. Me yasa zan ba um sulus? Ya akwai jam'u min al-ikhwa. Ikhwa na har mutum biyu adda ko inda akh guda ne, ko wanga adda ko wanga babu, ko wanga akwai. Kenan dole um za ta samu sudusi. Sudus. Sudus. Akh li umha. Shi ma sudusi. Ai babu far'a waris, babu al'asul zakar alwaris, kuma shi kadai ne. Sudusi. Ukhtu li ab. Nisfi. Ya, nisfi. Sharuɗa nawa gare ta samu nisfi? Biyar. To a zano mana su. Tunda muraja'a ce dama muke.
عدم وجود فرع وارث.
عدم وجود الفرع الوارث. Babu far'a waris. Na'am.
عدم المشاركة.
عدم المشاركة. Na'am, babu musharaka. Ita kaɗai ce.
عدم المعصب.
عدم المعاصب, babu ɗan uwanta akh li ab ciki.
عدم الشقيق أو شقيقة، عدم شقيقة.
عدم شقيقة وشقيق. عدم شقيقا وشقيقة. عدم شقيقا وشقيقة. Babu shaqiq, babu shaqiqa. To saura guda.
عدم وجود الأصل الذكر الوارث.
عدم وجود الأصل الذكر الوارث. Saboda ko da babu ukhtu shaqiqa, an akwai akh shaqiqa, ai an gama. Kenan yanzu, to yanzu nawa za mu kasa dukiyar nan? Shidda. Nisfi ne ya ɗahar nau'in sani. Shidda. Shidda.
Nawa ne shidda mu kasa biyu, nisfin shidda nawa ne? Uku. Yawa. Sai nan sudusin shidda nawa ne? Ɗaya. Sudusin shidda nawa ne? Ɗaya. Ga ɗaya, ga ɗaya, ga uku. Kashi nawa muka yi? Kenan ta yi raddi. Amma tun da shi raddin wanga mai sauƙi ne, babu ahadin zaujaini a ciki, duka kowa ana mashi raddi. Kenan sai mu tattara dukan sihamin, majmu'ul siham, sai mu ce to shine turad ila kam? Khamsa. Sai mu soke shidda. Turad ila khamsa. Koda kuma tsaye kai haka, aina na yi muku kwanci. An kai tsaye gaban kowa, gaban wanga ka sa sulusi, gaban wannan ka sa sulusi, gaban wannan ka sa sulusi. In mun yi ƙwarya ƙwarya da muke, to duk ɗaya ne. In ka yi wanga ma duk ɗaya ne. Yawa, kenan yanzu muna da majmu'u siham khamsa, turadu ila khamsa wa huwa majmu'u siham. Ruddat المسألة إلى كم؟ إلى خمسة، وهو مجموع السهام، وهو مجموع السهام. Yawa. To sai na uku. Yanzu akwai ahadu zaujaini. Ahadu zaujaini wujud ahadu zaujaini إذا وجد أحد الزوجين. Ai muka ce ahadu zawjaini, muna nufin zauji ko zauja ko? Ahadu zawjaini ma'a fardin wahid, fardin wahidin. Turad al-mas'ala, turad ina ne za a yi raddinta? Ila maqam ahad zawjaini. Ma'ana inda akwai zauji ko zauja a ciki tare da fardu guda, to shi wannan fardun guda bai magana, sai mu raba ta akan ahad zawjaini. In ya kwashi kasan shi, wal baqi liman yuraddu alai. Yanzu kamar misali, misal zauja, zauja kuma saba banat. Nan ahadu zawjaini nawa ne fardikin shi? Eh? Sumuni. Wanga nawa ne fardikin su? Sulusani. To ai sai an rage dukiya. Saboda in muka hidda sulusani, nawa zai kasa, zai rage cikin dukiya gaba ɗaya? In muka kasa uku, sai muka kwashe sulusani. Saura nawa? Saura kashi ɗaya. Saura sulusi ɗaya.
Idan muka kasa dukiya uku, muka kwashi biyu, ba saura kishi ɗaya ba, saura sulusi ɗaya. To amma sulusi, ai sumuni abin da aka kwasa kuma bai kai sulusi ba. Sumuni aka ɗauka. Da sulusi da sumuni wa ya girma? Eh? Da sumuni da sulusi wane ya girma? Sumuni ya girma? Sulusi ya girma. Da a raba jika 30 uku a baka kishi guda, ka samu 10. Sai a ce a raba takwas a baka kishi guda. Ina ka fi samun? A yanda za ka kwashi jika 10 ai yahi. Kenan sulusi ya fi girma da sumuni. Kuma shi kuma sumuni ya fi girma da ushiri. Sai a ce wannan ya ce a kasa takwas a ba kishi ɗaya. Sai wani ya zo ce a kai ku kasa 10 ku ba shi kishi ɗaya. Ai ya ƙware ka. Saboda sumuni ya fi ushiri girma. An gane ku? Yawa, kenan nan wurin ta yi raddi. To kawai kai tsaye duk sai ka bar wannan maganan sulusani waye, kawai sai ka maida ta samaniya. Kawai sai ka maida ta samaniya. Ka kasa ta turad ila samaniya. Tunda dai ka ga yanzu ta yi raddi. Kenan kawai yanzu abin da za ka yi, kawai takwas za ka kasa ta. In ka kasa takwas, zauja tana da nawa? Ɗaya. Ɗayan da ta samu fard ne ko raddi ne? Fard. Wahid, fardan. Farilla ta ce ta karɓa. Sai ya rage nawa? Bakwai. Kuma su nawa ne? Su bakwai kenan, kowace da guda guda. Sai mu ce fardan wa raddan. Fardan wa raddan. Sai lamba ta huɗu. Kenan aksar min fard, aksar min fardin, min fardin ma'a wujudi ahad zawjayn halauja. Yanzu fardu uku gare mu ko biyu, ga na ahadin zawjayn shi ma ya zama na uku ko ya zama na huɗu. To a nan wurin ne ake jarrabawa tukuna, a yi abin da ake mata zaujiya, a hidda rabon wadda ba a mata raddi. In namiji ne a hidda mashi, zauji ne a hidda mai, in zauja ce a hidda mai. Yawa. Yanzu tun da wuri ya yi kaɗan, za mu shahe sai mu yi wannan. Shi na ƙarshen nan, lamba ta huɗun nan. Ina gani ai duk kun rubuta wannan ko? Yawa. Kenan lamba ta huɗu, Muka ce ahadu zawjain, ahadu azawjaini ma'a fardaini fa akthar. Ai mun san ahadu zawjain ba a musu raddi, la yuraddu ala ahadu zawjain. An tambaye ka wanda ba a masa raddi cikin magada su nawa ne? Mutum biyu ne, a zauji wa zauja. Kenan yanzu muna da fardan ko kuma uku, amma tare da ahadu zaujain. Bari mu sa ahadu zaujain ɗin ta ma'ana, bari mu sa zauja, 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 sai mu sa um, sai mu sa salasa ko kuma ukhtan. Duk ɗaya ne, ko salasa ko mu sa ukhtan, ukhtan li um. Fard nawa gare mu tare da ahadu zawjaini? Biyu. Akwai fard na um, akwai fard na ukhtan li um. Mun san dai zauja nawa gare ta? Rubu'i gare ta. Ummu nawa gare ta? Eh, thuluth, sudusi. Ah, akwai jam'i min al-ikhwa, sudusi. Sai wa su waɗannan? A'a, ukhtani ne li um. A'a, ukhtan li um ba ukhtani shaqiqatan ba ne. Thuluth. Tun daga nan mun gano da cewa za ta yi raddi, amma ba mu gane ba sai mun tafi mun gani. Bari yanzu mu ɗauka kamar ba mu san ta yi raddi ba, sai mu ta aiki. Zauja mu bata, mun bata rubu'i, wannan mun bata nawa za mu kasa? Rubu'i ya kasu nau'in sani, nawa za a kasa? 12. Yawa, nawa za mu ba zauja? 12 a kasa huɗu, nawa za a bada? 12 a kasa huɗu. Eh, 12 a kasa huɗu, 12 a yi kishi huɗu da ita, uku uku sau guda, a kwaso kishi ɗaya, nawa kenan? Uku. 12 a kasa shidda, bibiyu, a kwaso kishi guda. 12 a kasa uku, 12 a yi kishi uku da ita, hulhudu, a kwaso kishi guda. To yanzu ƙilga mu gani, ga uku, ga biyu, biyar, ga huɗu, tara, mun yi kishi 12. Kai, ashe raddi ce kawai, ta yi raddi. To an mun ga dama daga nan muna yi shahi, in kuma a'a, mun riga mun yi da bik ne ko in ga tabulo ne, ba wani shahi ba. Kamar yanzu nan kawai da mun ɗauki wannan mu shi shahi. To in ba mu shahi ba, kawai sai mu yi haka. In ba mu shahi ba, sai mu yi wofi da wannan, ba mu aiki da shi. Sai mu dawo mu ce za mu hidda rabon zauja. Kenan waga ita ce mas'ala da za a ce mata zaujiya. A hidda mas'alar zauji ko zauja. Azzaujiya zan yi na azzaujiya. Me yasa za a hidda zauji ko zauja? Dan a ga abin da ya rage in zai kasu ga waɗannan mutanen.
Kenan an maka ƙari da azzaujiya, sai mu zo mu yi su ma mu yi abu su, mu yi mas'alarsu. Kenan dai yanzu azzaujiya nawa za mu kasawa kenan don mu hidda zauja? Nawa za mu kasawa? Eh? Hudu, huɗu kawai za mu kasa. Hudu. Hudu. Nawa za mu kasa? In mun kasa, nawa za mu bata? Ɗaya. Nawa zai rage? Uku. Ukun nan fa tsakanin waɗanga ne. Tunda su ana musu raddi. Ko amma raddin da ake musu, kowane gwalgwadon nisbar shi. Kai da sudusi, kai da sudusi, ke da sudusi, mu da sulusi. Yawa. Kenan in mun ga dama muna iya nan ma mu yi shi haka. Ukun da ya rage. In mun ga dama muna iya mu share. Eh. In mun ga dama muna iya mu share. Ko ba, ko da ma, ko nan ma muka yi shi yayi. Ko nan muka yi shi yayi. Kenan ko da mu riga mu rubuta cikin kazu guda, ko mu rubuta tsakiya, ko kuma mu shahe layin. Kawai sai mu haɗa su haka. Mun san da nasu ne su biyu. Daga baya za mu rabe su. Kenan yanzu batun zauja bai taso ba. Sai waɗanga masu kaso uku, sai mu ɗauke su kamar su kaɗai aka yi mutuwa aka bari, kamar babu wagga. To wannan ita mas'alar da ake ture zauji ko zauja, ana cewa da ita mas'ala arradiyya. Ita wagga zaujiya mun gama da ita. Yanzu sai arradiyya. Arradiyya. Mas'ala ta wanda za a masa raddi. Arradiyya. Ina wanda ake maraddi? Su ce ga muna. To yayi mas'ala ku? Wata za ce ni dai sudusi, wannan ce ni dai sulusi. To sudusi ya haɗu da sulusi. Duka 'yan nau'i guda ne. Ya za mu ɗauki asalin mas'ala? Akbar al-maqam sitta. To ke a arradiya shidda ne za a kasa. Ai, a zauja nawa gare ta a ciki? Ha, an hudda ta. Ba ta da magana, ita da an ƙare an yi zaujiya an manta da ita. Kawai ɗakinta sai mu soke shi kawai. Mun soke shi. Mun soke shi. Kenan yanzu sai mu dawo, kenan shidda a kasa shidda, ɗaya ɗaya sau ɗaya, ɗaya. Shidda a kasa uku, biyu. Biyu biyu sau ɗaya, biyu. To, yanzu dole mas'ala, ba yiwa a yi mas'ala biyu wace, sai an yi mai haɗa su. Me ake ce ma mas'ala da take haɗa mas'aloli? Duk wata mas'ala da take tattaro mas'aloli ko su nawa ne, me ake ce mata? Jami'a. Kenan sai aljami'a. Ita aljami'a mu nan za ta haɗa mu tsakanin zaujiya da raddiya. Kenan ba mu gane yadda za mu yi aljami'a sai mun dawo ga wanga abin. Na wurin na manta an gaya muku. Nan ta yi raddi ko? Raddi mai sauƙi sai a majmu'u siham. To wannan an yi dace, an yi sa'a. An raga kaso uku, kuma kaso uku suke so. Ai ba matsala. Kawai a ja duk lokacin da ka ga akwai tamasul tsakanin albaqi da mas'ala arradiya, in ka samu tamasuli, to shikenan. Jarrabawar da kai ta yi, da ka hidda zauja, abin da ya rage ka gani in zai kowa zai samu nashi ba matsala, to ta yi. Saboda kaso uku aka raga, kuma kaso uku suke so. Kawai yanzu abin da za ka yi shine ka naƙala kawai, ka cira, ka cira, ka ciro kawai. Sai ka ce nan ke zauja cikin jami'a ɗaya za mu baki, ga ɗayan ki nan, ga tana mun guso miki da ita nan. Ke ummu ɗaya gare ki a nan, ga tana mun matso miki ita a nan. Ku waɗannan ukhtani biyu ne gare ku, ga suna mun matso muku su a nan. Ku biyu ne, kowace ta ɗauki guda guda. An gane ku. Sai dai wannan in mun zo sai mu ce fardan, nan fardan ne, fardan, fardan ne kawai. Nan kuma in mun zo mu ce fardan waraddan, waraddan.
Nan ma mu ce fardan wa raddan, da fardikinsu yana ciki, da raddikinsu yana ciki. To wannan shine jarrabawa ta farko. To amma tana yiwa kuma ka zo ka jarraba ka ga cewa kai, abin nan da aka raga baya raban musu, kaso 3 aka raga, kaso 5 suke so. To nan ne in akwai sauran lokaci mu yi muraja'an shi, in babu sauran lokaci akwai saura, to alhamdulillah. Yawa kenan yanzu sai mu ɗauki mas'ala ta biyu. Wannan mu ce mata alif, wannan mun sa mata alif. Kenan yanzu cikin akwai tamathul bain al-baqi war radiya, inda tamathuli bain al-baqi war radiya. Wannan shine mas'ala inda tamathul. Ai mun san tamathul, 3 da 3, 2 da 2, 6 da 6, 7 da 7, tamathul kenan. Inda tamathuli, bari in rubuta shi, inda tamathuli, inda tamathul baina albaqi. Abinda muke cima albaqi, abinda aka riga bayan zauja ko zauji sun tafi. Inda tamathul inda tamathul bain albaqi warradiyya فالجامعة، إتا الجامعة هي مي هي الزوجية. Da ka ga tamasuli tsakanin albaki da arradiya, to kawai aljami'atu hiya azawjiyya, ga tana, sai ka dasa tana kawai, sai ka sa zaujiya ka rubuta ta nan kai tsaye. In ya so kuma duk abin da ke rubuce nan kawai ka yi nakal kawai. Wannan kuma kai ka manta ka jarraba ka yi ne don kahin ka san cewa ta yi raddi. Wanga shi kuma ba a aiki da shi. In ka san ta yi raddi tun farko ma, kakka ba kanka wahala ka yi wannan, kawai ka ɗauki zaujiya ka kai tsaye. An gane wagga? Yawa. Fal jami'atu hiya az-zawjiyya. Kawai sai mu abin nan, mu nakal. Fananqul al-ansiba ko kuma as-siham. Fananqul as-siham, fa nanqulu as-siham, فننقل السهام كما في المثال، كما في المثال، كما في المثال. Akwai tambaya nan? Sai mu wuce. In babu tamasuli ba, da a ce misali kaman tabayuni ne, to ya za mu ɗauki misali? Sai mu ce mu ɗauki misalin ko zauja, sai mu ɗauki bint, mu ɗauki misalin Jadda. Jadda nawa ne gare ta? Sudusi. Binta nawa gare ta? Nisfi. Ita zauja ha? Rubu'i ko sumuni? Sumuni. Ai akwai farawaris. To tun nan za mu gane kai waga ta yi raddi. Saboda haka hidda nisifi, saura nisifi. Shi ko sudusi da sumuni bai baka nisifi. Kenan kawai yanzu sai mu tashi da zaujiya mu kai tsaye, zaujiya kawai. A zaujiya, almas'ala, mu hidda zauja ɗin nan. In za mu hidda ta, nawa za mu kasa? Takwas. Sai mu ba ta nawa? Ɗaya. Ya rage nawa? Bakwai. Shine albaki. Bakwai. To yanzu mun ƙare da azaujiya. Me ya kamata mu yi? Ai waɗanga da muka ce bakwai ta rage masu, ai dole tun da ita zauja ta rage, hankalinta ya kwanta, an sallame ta. Waɗanga su ne wanda ke gwamaye su biyu akan lambar bakwai. To su ya kamata a raba su. To ya za mu raba su? Sai mu yi masu mas'alarsu. Masunan mas'alarsu radiya ake ce mata. Arradiya. To idan za mu yi arradiya, wagga dai ba ta da komi cikin arradiya, zauja ce. Wanga da nisfi, wanga da sudusi, nawa za a kasa? Shidda. Mun kasa shidda. Nawa za mu ba bint? Uku. Nawa za mu ba jadda? Raddiya ta yi raddi, sai dai raddin mai sauƙi, tunda tsakaninsu kuma ba wani zauji ciki ko zauja. Kawai sai mai majmu'u siham. Nawa ne majmu'u siham? Hudu. Turadu ila arba. To yanzu sai mu yi jami'a. Ai ba za mu walwace mas'ala guda biyu walwace haka mu yi aiki da ita. Domin sai mun yi aljami'a allati tajma'u bainar raddiya wa zawjiyya. To amma ba za mu iya mu gano ya za mu ba sai mun dawo kan albaqi. Nawa ya rage? Bakwai. Bakwai ɗin nan ciki kaso nawa suke so? Hudu. Anya bakwai kawai ta rabu huɗu daidai? Kai, ba ta rabuwa. Me ya tsakaninsu? Tabayun. To in dai ka samu tabayun tsakanin raddiya da albaki, ka samu tabayun, to abin da za ka ɗauka, ka ɗauki dukkan raddiya ka buga cikin zaujiya, shine jami'a. Kenan sai ka ɗauki hulhudu duka, za ka ɗaukiya duka hulhudu hulhudu sau nawa? Takwas. Zai nawa zai baka? 32. Kaga jami'a nan. Sai ka ce to hulhudu, ke zauja, tun da kina son ɗaya cikin takwas ɗazu, takwas ɗinki fa yanzu sau huɗu muka linka ta, Kenan dole mu linka mata ita ma sau nawa? To, hulhuɗu sau ɗaya, huɗu. Su ma waɗannan, tun da aka linka takwas sau huɗu, to da kuna da bakwai, to yanzu ha za a linka bakwai ɗin ga naku kuma sau nawa? Kuma sau nawa? Sau huɗu, kamar yadda aka buga waga. Da an buga waga sau huɗu, dole ita ma sau huɗu, dole ita ma sau huɗu. Kakka buga sau huɗu sauran ka ƙyale su. Ai baka yi adalci ba. Yawa. Uwanmu ka buga sau huɗu, mu ma ya kamata kowanne ka buga hulhuɗu. An gane ko? Yawa. To, hulhuɗu sau bakwai. Hulhuɗu sau bakwai. 28. 28. To, 28, amma kishi huɗu ake so da su. 28 ana so a kasa huɗu, nawa nawa zai ba mu? Eh? Bakwai bakwai. To shi kenan. Sai ka yi tana haka. Yanzu waɗanga wanda ka buga kasansu sau huɗu ya koma 28. To yanzu wannan shi a juz'us saham na wannan. Sai ka ce bakwai bakwai sau uku nawa kenan? Bakwai bakwai sau uku, 21. Bakwai bakwai sau ɗaya, bakwai. Shi kenan yanzu ta ƙare. Ga huɗu ga 21, 25. Ga bakwai, 32. Ko kuma a'a, in kana so, tun da ka ce na buga abin nan a zaujiya, na buga ta sau huɗu, na buga rabon zauja sau, na buga shi sau huɗu, so na samu huɗu. To wanga shi ma kamar yadda na ɗauki tabayuni nan, nan ma na ɗauke dukan zaujiya, dukan radiya, to nan ma sai na ɗauke dukkan albaqi, kullal baqi. Sai ce kullal baqi fi thalatha, bakwai bakwai sau uku, bakwai bakwai sau uku, eh? 22? 21. Bakwai bakwai sau ɗaya, bakwai. Kenan nan in ka zo nan hanya biyu gare ka. Ko dai kamar yadda ka linka wagga sau huɗu, nan ma sau huɗu, nan ma sau huɗu. Sai dai wagga tun da ita kaɗai ce, huɗunta kawo mata kayan tana. Wa'anga su kuma gama suke. To hulhuɗu ka buga sau bakwai, sai baka 28. Kuma kishi nawa suke so a yi musu? Kishi huɗu, dan wani ya kwashi uku, wani ya kwashi ɗaya. To sai ka ce to bakwai, wannan 28 ɗin nan da na buga hulhuɗu sau bakwai 28. In na buga, na raba shi huɗu, bakwai bakwai zai bani. To bakwai ɗin nan ita ce juz'us saham. Sai in ce bakwai bakwai sau uku, kaga yanzu sai ake daga bakwai ɗin. Bakwai bakwai sau uku, 21. Bakwai bakwai sau ɗaya, bakwai. In ban yi haka nan ba, sai na ce to tunda na ɗauki kulla arradiya, tunda tabayuni ne, in tabayuni ne kenan nan ma kullal baqi zan ɗauka. Kenan yanzu kuma sai in yi aiki da wagga bakwai. Ba da wagga ba zani, wagga ita ke magana. Bakwai bakwai sau uku, bakwai bakwai sau ɗaya, bakwai. Yana ɗan wuya ko? Kenan yanzu an samu attabayun. Inda tabayun nan shine za mu yi bayani. Inda tabayuni, inda tabayun bain al-baqi والرadiya. To, mece ce aljami'a? Faljami'a hiya natij ناتج الضرب، الضرب shine linka. ناتج الضرب، ناتج الضرب ناتج ضرب كل الردية، كل الردية في الزوجية. Shine nan muka yi. Inda aka samu tabayuni tsakanin baƙi da kuma radiya, bainal baqi war radiya, an samu tabayuni 7 da 4 tabayuni kenan. Yanzu ina za mu samo jami'a? To jami'a muka ce hiya natiju résultat kenan, résultat ɗin multiplication ɗin radiya cikin zaujiya. Yawa kenan kawai yanzu sai ka ɗauka huɗu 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 sau takwas, huɗu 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 sau takwas. In ka ga dama yanzu kana iya huɗun ka sai ka kawo ta nan, huɗu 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 sau takwas sai baka 32. Yaƙin nan sai a ba kowa rabon shi. Yanzu kowanne mai kaso a buga mai cikin radiya. Ita wannan aljami'a, kowanne yanzu kasan shi cikin aljami'a zai ɗauka. Fa ya khudhu kullu warithin nasibahu min aljami'a. Fa ya khudhu kullu warith nasibahu min aljami'a, ko kuma fil jami'a, fil jami'a, fi aljami'a. Kowanne zai ɗauki kasan cikin jami'a, fi aljami'a. Kama fil misal, kama fi almisal. To saura me? Saura yanzu mu samu tawafuq. In akwai tawafuki tsakanin albaki da arradiya. Bambanci kawai yanzu ba kullum radiya za mu ɗauka ba, a'a, wufkar radiya za mu ɗauka mu buga cikin azaujiya, shine zai ba mu aljami'a. A ƙara nazari a gani in akwai tambaya, in babu sai mu wuce. Ina ga 10 ta yi, sai mu dakata a nan. Sati mai zuwa za mu ƙara muraja'a, amma daga abin da muka yi yanzu ƙarshen nan. Ina ga alaman kamar akwai duhu har yanzu. Kenan inda tabayun, inda tawafuq, fal jami'a hiya natij darb wufq radiya fi azawjiyya. Inda an samu tawafuki tsakanin albaqi da a ce yanzu nan shidda ne aka raga, kaga tsakanin shida da huɗu ai akwai tawafuq. To ba za a ɗauki huɗun ba, sai a ɗauki wufq ɗin huɗu, biyu kenan, sai a buga cikin takwas, sai ba mu 16. Sai mu dakata a nan insha Allah.